Ka ji kan ubanka kenan. Ashe baka da hankali? Ka dube ni ka ji kani?
1 1 for equal to 2.
10 10 zaka ce mun ba wanwan ba.
Taba dan bariki sai gogaggen dan iska irinsa. Kuma yarka wannan ita ta ja maka ta gaya maka abin da ya faru.
To dan kuka mai jama uwatar jifa.
Ai Allah ne ya rufa maka asiri tsokwali giya na son rotse maka.
Ni din ko?
Qur'ani.
Da kuwa ka san ka fasa. Ke kin ga abin da kika ja.
Abin da nake so da kai ka gane.
Za a yi ta a garin nan. Za a yi ta ni ko za ka san ni ma ƙwallon shege ne kamar kai. Kin gani abin da kika jawo mun ke kuma. To bismillah. Gashi dai kin gani a idon ki ko? Mu je.
Surkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wai da man kana nan tun ɗazu?
Ai yayi ina kaiyo kwana. Ina tsaya ne ne kana ne muke shi kenan ba ne magana ba. Kana ho ko za ka yi.
To da kai magana to da.
Ah, ha ban da ban ga kamar cikin nan faɗa.
To.
Eh,
Iko Allah.
Yaya.
Na'am.
Ya gidan?
A lafiya kalau.
Ya fama da jama'a.
Alhamdulillah.
Wato wata magana ce ke tafi da ni. Wannan magana noma da ita.
Na'am.
Magana ce wanda za ka ji daɗin ta. To, akan yarinyar nan ce Larai.
To, me yake faruwa?
Wato Larai tun da kaga duk wanda ya auri Larai sai ya kaɗo mana ita. Duk wanda ya aure ta sai ya kaɗo mana ita. To, abin da nake so da kai yaya.
Ina jin ka.
Shawar da na kawo ma ita ba za ka ƙi ba kuma za ka amince. Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
Wato abokina babban yaya. Shi nake ganin yarinyar nan a haɗa su aure, ina ganin cewa za a samu sassauci kuma za a samu nutsuwa a cikin al'amarin. Ka yi aure akan ɗauko yarinya a haɗa ta da ɗan iska. Ɗan iskan kuma da ɗiya wannan ne sai ya shiryu. Haka ne yaya?
Kana ina?
Gani. Ban je ko ina ba.
Ai wannan shawarar da ka kawo min ta yi min kyau.
Alhamdulillah.
Ai kai ma ka san in dai magana ta aure ce.
Eh.
Kai ma ka san idan ka kawo min ita ba zan ki ba.
A ni na sani, ni na sani. Ni na sani.
To alhamdulillah.
Wallahi na sani.
A bari kira wata.
To shikenan.
Ke Larai. Larai.
Larai! Ah! Haba.
Kina ina ne?
Zo, zo waje. Ana kira ki san mata zama kina kau da kai. Hmm? Yawwa. Larai.
Eh.
Lafiya lau. Lafiya kalau. Ba da Larai. Alhamdulillah.
Abin da yasa na kira ki. Kawunki ne ya bani labarin da ban san shi ba. Haka ne magana tsakaninki da babban yaya? A to
Tana zo, tana zo, tana zo, tana zo. Jaira, jaira tana zo wallahi. Ai gwada ɗauka haɗa. In haɗa abin kyau zai yaya.
Ina kana ina.
Gani.
Ke ta hiki je shikenan.
Dada dambun nan na ji karar mallan bacci da Allah dan ajiye min shi. Eh.
Kai kana girma. Wannan ai yakka ce. Bani sai ka je ka ga uwarta mana.
Yaya ai ka sani.
A to ka tsaya. To abin da nake so da kai.
Eh.
Magana ta yi min daɗi.
To alhamdulillah.
Kuma magana ta yi kyau.
Nagode.
Yanzu idan ka je.
Eh.
Abin da kuka shirya.
Na'am.
Da babban yaya.
Eh.
Sai ka zo sai ka same ni.
To.
Ko ma in ta kama ku taho tare.
An gama.
Sai mu zauna mu zube ban ƙwariya ta in ji ni da kunne na saboda magana aure ba magana bace ta banza.
A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa kai kuma Allah ya ma albarka.
A albarka Muna makwasata.
Na ji daɗin wannan lamari. Saboda ai ban san ma sun haɗu da ita ba fa.
A baya daɗe. Sun san juna.
Kuma baka gaya mun ba.
To Ni na san wannan abin in na zo na gaya ma za ka ji daɗin sa. Kaga ko da kada kuma ka duba gidan nan.
To kuma magana aure ce.
Kada ka ce gidan nan ba tarbiyya ko ba su da mutunci. Kada a duba wannan.
Ai ka gane?
Eh, kada a duba wannan.
Ai matacce yakan haifi rayayye, rayayye yakan haifi matacce. Ai ni na riga na san wannan.
Ya kware kuwa.
To babu wannan, ba wannan, babu wani binciken, babu wani bincike a gidansa a ce wai ya gidan nan yake, ya gidan nan yake.
Kware kuwa. A to ba damuwa, ba damuwa.
Mu dai, ni dai babban buri na da Allah ya sa ka kawo min wannan shawara, in dai ta aure ce ta, alhamdulillah, ya ta dai ta zauna a gidan mijinta.
Ya ba damuwa.
Ta fi wannan, ya fite ta yawo a kwararo a aikin banza.
Ba damuwa yaya.
Tana wucewa ana yar gidan wani ce, ana zagin ta a banza a wuri.
Eh, kuma kaga ba daɗi. Yaya, da Allah ko na gode gurin ka ne saboda ina so na dan tafi sharar birni.
Kana ina?
Gani. Allah.
Yi mana.
Kai yaya, ka iya ruwa. Wallahi ka iya ruwa. Yaya ka toto.
Wato ina gaya muku magana ta gaskiya, idan za ku dage ku yi karatu, ku dage ku yi karatu. Domin wannan makarantar tamu ta yaƙi da jahilci.
Kaga headmaster nasu.
Dama wurin ku za mu zo.
To ya aka yi? Easy.
Malaman tsafta ne.
Na sani daga ganin ku na san malaman tsafta ne.
Yawwa.
To amma yalla bai, yanzu a wannan rayuwar da ake ciki kun san an yi gajarabin. Yanzu ba a gohi ba, wa yake tuwanka?
Alamu sun nuna cewa ɗalibanka da kai da su duk ba wanka. Saboda tun da muka haɗu da ku nake jin tashin tsami da wari. A haka kake koyar da su da wari.
Wata da to ni yalla bai a ka'ida ma ko billahi la ilaha illa huwa ka'ida nakan wata 3 ban wanka ba.
Musulmi ne kai?
Musulmi ina da sallah.
Ina zuwa. Haba, haba, haba headmaster. Ya kana headmaster ne, kana kalli fa da Allah, kalli ka duba gani fa.
A wai haka headmaster ne? Aba, sai na ji tsami yana tashi gaba ɗaya kai to me kake koya musu?
To bari in gaya maka a ka'ida yanzu magana da ake yi ba magana ake ta wanka ba, ba magana ake ta siyan komai ba, an ajiye komai ya tsaya, yanzu kawai ta ciki ake.
Eh, eh, eh.
Don
To kai in banda abu ina zuwa mana.
A
haka wata na 3 ban wanka ba, kuma ni ban sa ran zan wanka ba. Idan za ku taimaka da abinci sai in je in yi wanka. A sati ina wanka sau 2.
wait.
Ina zuwa mana. Yanzu ko da an baka abincin baka tsafta ba, abinci ai bai da amfani a wurinka ai.
Amma to ai musulunci ne ce ai tsafta, annazafatun minal imani. Dan haka ku yanzu ma ba ma ka da imani ma kenan gabaki ɗaya totally a rayuwa.
Kai ma baka da aure ne, ai ma aure ka gani.
Kai
In ka riƙe gida ai ma aure ka gani.
kaga wait. Yanzu mu kake kallon kake faɗa haka?
Kana ji?
A matsayin mu na hukuma za ka gaya mana cewa wa yake tanka?
A yallaɓai, ina zuwa. Kai yanzu me kake koyar da su?
Ni wani zubin ma in na ga ta kure min nakan koya musu ahiyar.
Ashar.
Ye wallahi yalla bai.
A ɗalibi haka ne?
Wai
To kuma ya damuwan ku a ciki?
Yi ne ka gani?
a ina zuwa mana.
Kai ba kai magana ba dan gajere. Ka faɗa mana kai ba haƙi ba ka haka
Duk abin da aka faɗa ya ka riga ka faɗa musu.
Eh, kalle ka fa, wai na kai masa ne fa.
aka yi ba ilimi?
Kalli wannan kai ya fito na ciki ya fi na sama tsawo.
Eh mana.
Wai kai shi ne ɗaliban?
Kalli nan ga wani stocking ba waye ba waye. Ku nan
Yallaɓai, wait, ba ce ku ce za mu tsaya mu dinga yi da su ba.
eh
Ofis za mu kai su. Dan wannan mu tsaya ma muna ɓata kanmu lokaci ai a ban mu tafi da shi ofis na.
dole sai mun kaka office. Ya za
Mu tafi da su.
A to ani kun taimaka mu ma.
Ina ku je da mu?
a kaga a
A tafi da mu, a tafi da mu.
Ai, killace ku za mu.
Wallahi yalla bai kun taimake mu.
Ina ku je da mu?
dole sai mun kaka office.
Kamayya.
Zan ci yan kohi.
Ƙoshi.
Oshi
A
Kai ciki ne kawo ka kenan.
wallahi ni ko lahira na je abinci za ci zan fara ciwo aka.
Yallaɓai.
ka gane dole sai mun je office aka yi bayani. Dole sai mun tafi da kai.
Mu tafi da shi.
A in na je ofis din za a ban abinci zan kohi.
A abinci bayani za ka yi tukunna yanzu.
Za ka ƙoshi.
Kaga yanzu mu tafi da shi.
Gara ma sai da ta ƙoshi da ta zo ofis.
A'a yalla bai dan Allah ya taimaka mu.
Kai ka haƙuri mana.
Banza ne mahaukaci wallahi dan ina da tabin kai wallahi na dan samu tabuwa.
Kuma kake koyar da su?
Wallahi na dan samu tabuwa.
To za mu saita ka.
Yalla bai dan Allah ya taimaka mu.
Dole sai
Za mu saita ka.
Ni ana ta abin na wasa ne.
mun tafi da kai.
Uwa, kai.
Dan Allah yalla bai wallahi ina da tabin kai dan.
Sa'adu ɗaurin ɗiyare su garba da baki da bashi.
Baba, wai dama wata magana na ji a cikin gida ana faɗa ne, shine na ce bari in zo in same ka. Magana ta gaskiya ni ban amince da wannan abun ba, saboda an gaya min cewa wai za ka auri Larai. Wannan yarinyar da ba ta da tarbiyya ba, saboda Allah a ce wai za a je auro Larai kuma. Eh, kuma sannan na ga kai dai ba yaro ba ne ba, barantana a ce ka biye waccan ƙaramar yarinya wai an yi aure. Haba baba. Gaskiya ni ban ji daɗin abin nan ba har ga Allah.
Har ka ji da gaya ma. Tun da nake a rayuwata ba taɓa yin nasiha ko wa'azi ba. Amma sanadiyar wannan, sai na gaya ma.
Sirkan zamani.
Nana Aisha da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sirkan zamani ne. Wayo Allah na.
Ai kaga yarinya ce, ko?
Kuma ya aure ta, ya girme ta. Kuma har ila yau Nana Khadija da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta girme shi, ta ba shi shekaru kuma ya aure ta. Ai wannan ana nuna wa mutanen gaba kenan mu. Kuma shi da irin matan da suke yawo a sabon gari, suke aika da baɗala, suke hargoliyarsu. Kuma yanzu ka aure su sai a ce ba za su shirye ba?
To amma baba kai ma fa ka ji abin da ka ce, sabon gari fa take zuwa.
To, tunda ba za ka ɗau nasiha ba, ɗauko jakata. Ɗauko. Kana ina?
Gani.
Sai ku zauna a gida. Ni zan tafi Lagos.
Lagos ma baba, to me ya faru kuma?
Allah.
Gane abin da kake nufi.
Lagos zan koma.
To kuma baba saboda Allah kuma ka tafi wani Lagos, ni fa ba da wannan manufar fa na faɗi wannan magana.
Wallahi.
Kawai gani dai abun bai dace ba ne ba saboda Allah, a ce kana babba kuma a aure wacce karamar yarinya da duk wannan ba wanda bai san halinta ba. Ka yi haƙuri baba, ni fa ba wani abu na ce.
Ni ma ba wanda bai san halina ba.
To ka yi haƙuri yanzu dai, yanzu bar maganar nan dawo.
Wallahi.
Kar ka yi haƙuri, yi haƙuri. Faɗi maganar nan.
Wala!
Yi haƙuri.
Wala wayo!
To na yadda, na yadda, na yadda a auro ta. Cika jakar to, cika jakar, na yadda, na yadda.
Ha.
Na yadda. A bar jakar.
Yarinya ga ta cikakkiya budurwa tsaleliya a baka ce.
Bari mu mai da jakar dai yanzu.
Haka. Kullum sai gaba. Faɗuwa yake mutane suka sa ni a gaba kai baya suka ce. Aka sa ni a gaba. Khadija ‘yan mutane ware, ta biya ni baki da baki. A'a, ina? A'a, kai! Mene ne? Wai mene?
Ai da na zo na da cima bacci kike har ina cewa mutuniyar da ta ɗan rintsa.
Kaga dakata, dakata. Zuwa kai ka lallaba ni, to ba zan ji ba. Ya za a yi a cin mun mutunci ni da mahaifina, ba ma iya ni kaɗai ba.
Ni ɗin?
Ba kai ba.
Au.
Wannan abokin naka mana, ɗan uwan naka zan ce ko menene, ya za ya zo ni muna tafiya ni da babana, ya watsa mana ruwa? Ya watsa mana ruwa kuma kana ji?
Ya watsa muku ruwa?
Eh.
Ai matsalar ina ma na san ina ma yana da uban da zan rama a kansa. Matsalar ka zauna da mutum kenan baka san ubansa ba.
Idan har ana son a zauna lafiya, abu mun haƙƙina, abu mun Kaduna eh.
A zan bi miki dole ne sai na bi miki hakkinki dan gwan shi din banza shi din gobi. Duk da dai kuma bin hakkin kuma a kansa zan rama dole ba shi da kowa. Dama fa a tasha muka haɗu. Ya zo zai hau mota aka manta da shi. Kin ga hau na farko kenan. Muka taho da shi ya koma tasha ya ci gaba da kwana a mota anan na gane cewa to dan hais ne. Ai dole bi miki hakkin ki. Bi hakkin kuma na nawa inda katuwar dirka ma ɗauko mun a gidanku.
Ba wata dirka a gidanmu.
Ke ko zaman lafiyar ne ba kya so ya tabbata dole sai an yi shi. Nawa muka kai a Lagos? Labo da yin kisan kai tun a Lagos. A saboda memory an sace memory na a waya. Mun tafi Lagos a saman babban mota. Na nema na rasa na dinga zubo mutane daga saman babban mota wata tana bi ta kansa tana kai shi. Sai akan wannan ƙaramin alhakin.
A'a, Jatau ko abin da ake faɗa ya tabbata ne.
Me?
Ciwon farfaɗiya mana, dama aka ce in ya tashi sai ka make na kusa da kai ka ga barin matsa.
A'a ke ni fa kalau nake fa. Kawai dai rufin asiri ne irin na wallahi. Ai karki da mu. Halin sa nake gaya miki. Ni ne mahaukacin. Shiga gida.
Shikenan ni dai kawai abu mun haƙƙina.
Amma fa yaran nan fa zuwa a heshi ta iban da hankali. Kuma na zo ne ka tobara wallahi ni ban san na ka tobara nan ba a hayyaci na ne ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ji kamar ban da wando kunya ta kama ni wallahi. Ai ko in shiga gidan nan ne.
Alaikum. Salamu alaikum.
Kowa ne?
Ni ne.
Kai nan fa ba gidan miskinai ba ne. Duk da ƙawahunmu.
A na zo gurin wani ne.
Wajen wa ka zo?
Shi wannan ɗayan na nan gidan, abokin nan naka.
Jatau?
Eh, shi na zo ni ma.
To me ya kai wa muna zuwa bara tare ne?
Ya ce zai dawo da wannan yarinyar ta nan gidan.
Yan London?
Eh.
To me ya haɗin ta yan London ɗaya da Allah malam?
A dama sako na kawo masa.
Me kenan?
Eh, ya ce min za ta dawo, to shine na kawo masa sako.
Eh.
Eh.
Sai da alherin ka.
Wannan yarinyar za ta dawo.
A za fa ta dawo.
Eh, shine muka yi alƙawari da shi da zan.
Yawwa. Na kama 3,000 ne baya ba.
Eh.
To ka kwantar da hankalinka, in dai 'yan London ce za ta dawo, ni ne zan dawo da ita, kuma duk sanda ka tayi zuwa ka ce waye mato. Wancan ɗan iska ne, ba da can yau bai da na gobe, na taimaki rayuwarsa. Na kawo shi nan ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, ba shi da wani abu sai ƙarya. To abin da nake so da kai malam gurgu, ne in ka taya zuwa ka ce gurin mato ka zo, kuma ni zan kawo ta, kuma dama ni na kawo ta, saboda haka baka da hurumi da shi.
Yanzu za ta dawo.
Da haba malam gurgu, haba.
Yaushe zan dawo?
In Allah da a sati na sama zaka zo. Insha Allah.
Zan dawo.
Da ka dawo.
In Allah ya Yawwa.
Eh, na gode. Na gode Allah sarki.
Na lallaba, yawwa.
Na gode eh Allah sarki.
Yawwa.
To idan ba bala'i ba, kana gurgu ka zo ka ɗebo 3,000 ka ban, kai ma da kallo 3,000 nan ka kai wata kana neman ta. Wani da haka ne ba imani ne da hiba tun yasa zan zuwa zan sai kwalin Aspen da na Rothmans da na Target. In ƙara duniya hayaƙi. Malam gurgu ya zo hannun mato.
Shine kawai abin da ranka ni a matsayinka na hakiminmu mai gari guda. Kuma na san cewa amininka babban yaya dai amininka ne, amma kaga irin abin kunyan da yake aikatawa, sannan da rashin kunya da rashin mutunci da rashin tarbiyya irin na Jatau da yake na yi alkawarin zan bashi ya taya aure, wai Bala ya ɗauki bokitin ruwa. Allah ma ya so ni da sai dai ka je ina asibiti, inda tafasasshen ruwa ne haka zai kwara mun, sai dai aka yi na asibiti.
To yanzu tambaya anan.
Haka ne.
Shin ƙarar zuba maka ruwan ka kawo ko ku a ƙarar ɗan uwana tukuna ko ku duk gaba ɗaya?
A'a, ɗan kai dai ai wannan matashiya ce, amma ƙara kam ai duka biyun ma na sanar da kai don in tunasar da kai ne wancan kan ai ka sani. Wannan da aka yi mun cin mutunci da cin fuska sai ka ce ni ba ɗan garin nan ba. Har wannan yaro ya ɗauki ruwa ya kwara mun daga ni har Hafsa.
Kaga dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Ka saba nake so da kai?
Haka.
Ni wannan magana taka ta farko da ka fara faɗa.
To.
Kada in sake jin ta bakinka.
An gama.
In ka ki duk abin da ya faru a kanka zai faru.
An gama.
Mu za ka kawo shiririta? Mu za ka kawo shashanci? Ɗan uwan nawa? Amini na? Abokina? Shi za ka zo kana bi kana yaɗawa wai ran nan yayi ina tambele ina menene ya shiga gidan wani?
To, Allah huci zuciya.
To da ya shiga gidan wani mai ɗauka akuya ɗauka ko menene?
Allah huci zuciya.
Ba fa abun da ya fa kawai bayan Allah nan kawai saboda muna tare da shi kowa suka an samar ido. Kowa kama cacai cacai ya gada ya gada ya gada ya gada, to wallahi a shirdinka da magana abokina.
To.
Babu abun da ya shafi gare in kuma kaki wallahi duk abun da ya fara ka. Saboda haka ba ruwanka da magana Salisu. Wallahi duk mai son mu zauna lafiya da shi a ƙasata a gari na to ya kiyayi Salisu. Salisu mutumin kirki ne, Salisu mutum ne mai ainihin wanda muke alaƙa da shi da aminci da shi kuma tun muna ƙanana muka taso da shi.
Mun san da wannan.
Eh?
Na san da wannan.
To kuma ni da ka san shi ne za ka kawo su Isa?
Ba suka na kawo maka baran ke yadda abinda nake matashiya ne na yi maka.
To Tattabara ce ni ko dawisu?
abinda ke faruwa.
Za ka ce kai mun kai kafin sani ne?
To ka yi haƙuri. Mai da wukar.
To kar ka sake shiga hirya.
A'a, magana ya kare fa.
Saboda haka
shi yanzu wannan karar da na kawo na Bala din ma in an ga dama kar a karɓe ta, ai akwai gaba. Yawwa, akwai gaba.
Da ya zuba maka ruwa sai aka yi me?
To shi da nazo ina gaya maka. Kai ne fa mai gari, kai ne fa za ka yi kaza. To amma duk da mun san makwancin mugu, makwancin shi ɗaya ne, ba damuwa.
Ni ko zan ɗauki mataki in har muddin baka bi min kadina ba.
Kana nufin me?
Kuma wannan aure da zan bayar na fasa.
Ka yi me?
Na fasa. Ba zan ba da 'yata ba.
Ba za ka bai mato din ba?
Ai ba mato ne ke son 'yata ba.
Eh, to wai To ja.
Jatau ne kuma na je na gaya maka ran nan nace kai ne ma za ka yi wakilcin ɗaurin auren in a gaban ka za a ɗaura auren. To na fasa.
Gashi kuma an ce duk mutumin da yake da haƙuri dan uwan ma'aiki ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. To ai ni na fi damo ma haƙuri, amma kuma yanzu kai ka tunzura ni.
Amma yanzu ba gashi nan kake tashi ba kamar farahi? To kaga, ka san nake so kai? Tashi ka je zan sa kira su.
Yawwa, to magana kenan.
Zan sa kira shi. Amma wallahi magana Salisu ta fita daga bakin ta. In ma ka ji wani, in wani ka ji ne maka ta ka gurin.
A'a, ya riga ya fita ma. Ranka dai, wannan maganar ni da kai ne a nan ya riga ya fita.
Yawwa, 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 Salisu tare muka taso da shi tare, yawwa, za mu ɗauki mataki akan Bala.
Eh, tunda na riga na san makwancin abin ai an gama. Bala kuwa a ɗauki mataki. Na barka lafiya.
Yawwa, madalla, za mu matakin abin da ya sa zama maka ruwa.
Wayo! Wayo!
Sirkan zamani.
4 equal to 5 dan uwarka. Babban takaici na ma da na jika tabar, dan na fi takaicin jika tabar akan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, dawa ce ashe ta ci gida. Dama an ce gafiya ki tsira da bakinki. Idan junin mutum rore-rore sai ya tono allura ya ta tono garma, gashi nan ka ɗebo tulun ruwa ta yi waje da kai. Yawwa.
Jatau, dole yana ci uwarka a satin nan. Idan ba haka ba Allah ya tsina.
Dole kuma zan gaya ma wannan takalmin baka yi saka aje shi a gidan nan ba domin zai iya mana wari yanda ya jiki.
A'a.
Sai dai ka kai can jeji ka aje.
Saboda gidan uwarka ne?
Ko ba gidanmu ba ne. Ai a matsayin babanka nake a gidan nan tunda an ce mato shi an ce Jatau. Ka taɓa jin sunan babanka tunda kake?
Ba dai ni ne na ɗauko ka na cicciɓo ka na kawo garin nan ba, baka da iyaye.
Daidai kenan.
Sai na ci mutuncinka, ni za ka ji ƙahiyar tun da nake a duniya ba a taɓa ci mu wannan mutuncin ba.
Kwarkwasa fidda mai giji. Kwarkwasa.
Haka ne.
Kwarkwasa kenan.
Ke ba bana take saboda he mun nemo zaki ci. Tare muke fafatukan nan da ni.
Kana Allah gafara nan dan iska.
Ba ni da aure ba ni da ciyarwa. Kuma zan gaya ma. Aure ne ko ka ki ko ka so. Ko kin ki ke din ma ko kin so. Aure ne sai na aure yarinyar nan kuma sai na zauna da ita a cikin ɗakin nan.
Kuma gida ne ko kana kuka sai ka tafi, ko kana hawaye sai ka tafi, tun da ba gidan ubanka ba ne.
Sha Allahu.
Kana nufin yana fice daga gidan nan ba?
Sai ka fice wallahi.
Ba zan yi aure in zauna ba?
Ƙur'ani baka isa ba.
To ko ka ki ko ka so kai ma ka shirya.
Eh, eh, eh.
Ko ka shirya gudu ko ka shirya kwanciya. Gobara ce ta tabbata a satin nan a cikin gidan nan sai na kona kowane ɗaki kurmus.
Ko ba tauyi ne ya haihu ubanka, kaga ba tauyi ne yake tafiya ke zubar da hayaki. Wallahi tallahi baka isa a gidan nan ba.
Ba kuma gadon sati.
Ni za ka ci wa mutunci, za ka ci wa daraja a nan gidan. Kuma billahi allazi la ilaha aure billahi ko ya bana ba ka aura ba dan uwarka.
Dama ba ka yi. Tsaya mana, tsaya ka ji. A wakai nan na ci ma mutunci?
Yarayi.
Na ci ma mutunci?
A ci gaba da gashi.
Talaka ina ga wani mutunci? Ai talaka numfahin banza yake mai kuɗi shine mai rai.
A ci gaba da gashi. Suya sai ran sallah.
Ka wani lokacin wani Allah sa ku yi faɗa.
Ka wuce ki ban waje, shiga waje.
Kuma yana yi mamaki tibi na zuba a ɗakin.
Wayo Allah, ba ƙarya kake.
Da ka ci uwarka wallahi, wallahi ka ƙara zuba ruwa gidan, wallahi ka ci uwarka wallahi.
Ƙarya kake.
Saura gobara.
Ɗaki.
Damuna ba taimaka jike ni, ruwa ne ike duka na, dan duniya ba mai duka na duk garin nan. Dan uwarka, gemu na ya ɗau ruwa? Ka ci uwarka.
Dama gemun rago ne.
Ih, mato na Jatau. Ana yi muna kallo.
Ya ina ɗan dirab ina ne.
Abokina, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu baƙi ne.
Eh, na ga alama.
To jami'an tsaro ne daga ma'aikatan lafiya. An yi mana kwatance da cewa akwai wani gida ana ake ana tara karuwai, ana garaya, ana rashin mutunci, ana shan giya.
Kuma an faɗa mana sosai da sosai ake abu.
To shine nake so da Allah in ba ka damu ba, ka nuna mana gidan nan.
Kar ku damu, na riga na san gidan.
Ok, to
Oke,
Daman gaba ɗaya.
alhamdulillah.
alhamdulillah ta ma zo gidan sauƙi kenan.
Daman gaba ɗaya mutanen gidan nan sun gallabe mu, sun dame mu a garin nan.
Eh.
Kuma kanku kenan.
Kuma kanmu sun dame kuma daɗa na dama ga su mugwayen ƙazamai ne.
Ayya, to daidai da kenan. Wannan su muke nema ma. Tun kwanaki aka kira mu a ofis ake gaya mana, to mun shigo unguwar gabaki ɗaya mun rikice saboda ka san baƙi ne. Yanzu in ba ka damu ba mu je ka ɗan taka mana gidan.
Shi ne ba
A ba matsala, ku zo mu je mana.
Ok, to shikenan mu je.
alfarma mu je
Ku zo mu je.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Daga ina?
Na zo kallon ɗakin da zan zauna ne, ni ce matar da babban yaya zai aura.
Wa?
Abin da kunnen ki ji ki faɗa.
To.
Bari in zaɓi ɗaki.
Kar ki buɗe min labule. Kar ki sake ki buɗe min labulen ɗaki.
Ka ji jarababbiyan mata daga zuwa ganin ɗaki? Sai na buɗe zaɓa zan yi. Kai, ni wancan nake so gaskiya ya fi min.
Uban wancan kike so. Na ce uban wannan kike so.
A nan za a zo a jera min kaya.
Ƙarya kike wallahi. Waye tu uban waye ma ya turo ki cikin gidan nan tukun?
Shi babban yayan shi ituro ni.
Shi ya da Lagos din shi ya turo ki? To ba shi da ko taku a gidan nan.
Shi ituro ni. Kin zo kin yi jibgaga a gida kin yi sharaf. Ai ni warki ce daidai ƙugun kowa.
To ƙarya kike.
Dama da shiri na ainihin.
Dama ya da Lagos din shi ya ce miki zo nan gidan ki zabi daki? To ba shi da ko taku a cikin gidan nan.
Ko tafin hannu ne dai in dai nan ne sai na zauna.
To baki isa ba. Kuma ki fice daidai gugu na ko?
Ai warki ce ni.
To za ki ga wani.
Zan ga alheri.
Ba warki? Ba warki ba ce ke.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani